Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Taurari daga TikTok. Shiri ne wanda yake zaƙulo muku wato matasa waɗanda suke ba da gudunmuwa a wannan kafa ta yadda za a gyara al'umma, ba ta yadda za a ɓata al'umma ba. Mun ɗauko wannan shiri ne domin a tsabtace ita wannan kafa, duba da ganin yadda ake abubuwan da ba su dace a cikinta ba. Duk da a yanzu za mu iya cewa alhamdulillah, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu wajen daidaituwar al'amura, da kuma malam Bahaushe da aka san shi da kunya, ba a san shi da irin abubuwan da muke gani yanzu a wannan platform na TikTok ba. Yau insha Allah rabi a wannan gari na Kaduna mun samu bakuncin a Nasiru Mu'az, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin matasa na cikin wannan kafa ta TikTok. Ma Nasiru, salamu alaikum. Ya gajiya? Ya ƙoƙari? Ya gwagwarmaya? To, Allah ya mana jagora. Kamar yadda ka ji a shimfiɗar shirin da manufofin shirin, shiri ne wanda muke gayyatar matasa irin ku ta yadda za a iya samun wasu amfani da wasu kalamai. La'alla za ka ga maganganun naku, tun da kuna cikin system ɗin, sai su fi tasiri akan wanda ma kila zai iya zama ya zauna ya ce ƙala Allahu ƙala Rasulu. Duk da su ma ɗin alhamdulillah ana amfanuwa. Wato shi al'adar shirin shine da farko dama kamar yadda muka yi shimfiɗa, ban sani ba na faɗi sunan ko akwai ƙari, za a so a ji takaitaccen tarihinka da kuma cikakken sunanka a takaici.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko suna Nasir Mu'az, sai dai malam ya yi amfani da malam, kuma ni ɗalibi ne. To, ana ya mun laƙabi da Sheikh Halal a manhaja ta TikTok, wanda kuma yan uwa da dama sun fi sani na da Abu Bassam.
Na'am, Bassam.
Ni mazaunin garin Kaduna ne, haifaffen garin Kaduna. Na yi karatun Islamiyya a madrasatu Sheikh Abdullahi Gwandu, wanda daga nan na ɗora na yi mutawassit, na yi sanawi, daga nan na tafi na yi diploma in Islamic Studies a Academy to Kanar. Na kuma dawo na yi diploma in Arabic language. Boko kuma na yi a LEA Primary School, Katsina Road. Daga baya na tafi a Government Secondary School, wanda ban kammala ba, na koma Louisiana the Prince Academy. A nan na kammala. Sai kuma na yi kwaɗayin na yi karatun boko sosai. Hakan yasa sai na koma Kaduna Polytechnic, na karanci Office Technology and Management, wanda cikin ikon Allah na samu nasarar kammalawa shekaran da ya gabata.
To, alhamdulillah, Malam Abu Bassam, mun gode kuma da wannan takaitaccen tarihi. A wannan takaitaccen tarihin nashi zan ɗan yi ta'aliki. Ku lura da wani abu da kyau: duk wanda za ku gani a wannan kafa wanda za ku ji yana shiririta ko yana abin da bai dace ba, kama daga ɓangare guda biyu, ko mace ko namiji, in Allah ya yarda idan aka je aka duba za ku ga an samu ƙarancin waɗannan abubuwa guda biyu: an samu ƙarancin ilimin addini da na zamani. Amma duk wanda za ka ga natsatse, wanda kuma yake amfanar da al'umma kuma ake amfanuwa, insha Allahu rabbi za ka ga in bai nan bai da ƙarfi a addini, yana da ƙarfi a zamani. In bai da ƙarfi a karatun zamani, za ga yana da ƙarfi a ɓangaren addini, ko kuma a haɗa biyun duka. To, duk wanda ya samu waɗannan tarbiyya za ka ga insha Allahu rabbi ko yaya ne za ka ga yana amfanar da al'umma, kuma shi ne dama abin da ake so. Allah subhanahu wata'ala kuma ɗin Allah shiryar da mu da ku gabaki ɗaya, shine babban fatanmu. A Malam Abu Bassam, ko za mu san menene TikTok ɗin ma? Me TikTok?
Babban magana. To, manhaja ta TikTok wata manhaja ce da take da fahimta mabambanta. Wanda kusan idan muka kalli su waɗanda suka ƙirƙiri TikTok ɗin, Sun ƙirƙire shi ne domin samar da wasu bidiyo ta hanyar sauti da raye-raye don amfanar da mutane ko ilmantar da su, wanda update da aka yi daga baya na gani su suka yi amfani da shi wajen cewa za a ilmantar da mutane ta hanyar kasuwanci ko kuma karatu akan wani abun zamani haka, ko kuma ɓangaren, me zan ce, ba da dariya, comedian, To haka suka yi fasara abu.
Abin da ya shafi kimiyya da comedians na.
To amma kuma yanzu in ka kalli musamman gida Najeriya ko arewacinmu haka, mafi matsala da muke samu gaskiya shine in aka samu wani sabon abu, to ɗaliban ilimi ko in ce masu hankalin cikinmu ba sa saurin runguman shi, sai mu bar ma'awa kamar gama garin mutane, sai sun ci karansu ba babbaka, an yi yadda aka ga dama, an
In barna ce ma an riga an gama kace-kace da al'amuran.
Yawwa, to daga baya sai kuma a zo a ce wai za a gyara abu. Saboda TikTok a shekarun baya wata manhaja ce da mutane suka kyamace ta, ba a ma son a ga wani wai a ce yana TikTok. In kana TikTok ma ɓoyewa kake, saboda gani ake kawai ta 'yan iska ce, iskanci ake a TikTok, saboda ana rawa da raye-raye wanda kai baka sani ba. In baka shiga an yada musulunci ko an yada tarbiyya a ciki ba, sai ka bar kanwarka a ciki baka sani ba.
Baka sani ba.
Yan uwanka na ciki suna can, kai kana ganin an bar su a gida a cikin natsuwa, kana ganin su da hijabi, amma tana kwance tana koyon wani abu.
Wasu ɗabi'u.
Kun tura yaro ya yi haddan Alkur'ani, sai ka same shi yana haddace wasu waƙoƙi domin ya hau wani bidiyo a TikTok. To wannan na daga cikin kuskuren da muke musamman a arewacin Najeriya ta kan fahimtar TikTok, wanda kuma a lokacin baya a fahimtar malamai za ga TikTok shagala ce suka ɗauke ta. Sai kwana-kwanan nan za ga malamai sun kutso cikinta, ana ta ƙoƙarin yadda za a tabbatar da addini da tarbiyya a cikinta. Zan iya buga misali da kamar Malam Musa Asadus Sunnah, wanda duk inda ka buga za ka iya gani ana ƙoƙarin ya za a yi a tura karatu, a za a wannan ɗin karatu ya dai circulating ko ina wannan. To ni ina ganin TikTok a fahimta na wata manhaja ce da duk yadda ka shige ta haka za ta ɗauke ka.
Wato wuka ce mai kaifi biyu.
Yawwa.
Duk inda ka yanka kaifi ne.
Yawwa, kaifi ce.
In ka shige ta ta abin da ya shafi aikin alkhairi ko addini, za ka yi kamar sauran social media.
Sosai. Sosai.
Na'am.
Sosai. Shi yasa kwanaki akwai wata da na sani ma ta fara TikTok, sai na ga ta fara waƙa da waƙa haka. Sai na kira, to da yake na santa, na kira na ce bari dan baki wani shawara. Wato shi TikTok duk ta yadda ka shige shi haka Allah zai baka damar tafiya a cikinsa. Mutanen da za su bi ka za su bi abin da kake yi. To shi yasa ni ina ganin karki fara da waƙa. Eh, kamar in waƙa ya riga ya karɓe ki a TikTok, to duk wanda za su bi ki zai zama yan waƙa ne.
Yan waƙa ne.
Nan gaba misali kana so ka birɗa rayuwar ka juya, ba zai yi ba. A hakan suka san ka, hakan za su yi maki.
Haka za su yi mu'amalace ka duk ta yadda ka zo, haka za a yi mu'amala da
Eh, sosai. Tare da sanin kuma ina ganin duk wani follower da yake bin ka, ni a yadda kamar yadda na posting a kwanakin baya, followers ɗin da suke bin ka kusan tarbiyyansu na social media yana hannun ka ne. Kaga
Tunda ka zama musu madubi, ka zama musu duk abin da kake shi za su rinka ɗauka.
musu madubi. Abin da ka fesa musu shi za su yi amfani da shi, da shi za su kalle ka, shi za su fassara addinin ka, da shi kuma za su ci gaba da bin ka. In yana musu daɗi su bi ka, in na suka ne, bare ma kayi abu mai kyau an zage ka, kuma ma baka wannan ba.
Bare kuma a ce
To shi yasa sai an kula da irin wannan. In kana TikTok kana da followers, a yi ƙoƙari a dinga fesa addini, ana kuma da tarbiyya. Ko da baka da ilimin addini, ka samu wani abu da ka goge a kai, ta yiwu ilimin rayuwa ne, a dinga sakawa saboda
Likitanci ne, menene, duk wani abu da zai shafi al'umma.
Yan baya su dinga amfani.
Na'am. To alhamdulillahi, kun ji a takaitaccen bayani akan abin da ya shafi shi kan shi ita wannan manhaja ta TikTok daga bakin wato za mu iya cewa Nasir Mu'az. Masu kallon mu, wannan shine abin da muke ta magana kullum cewa in dai har ka san akwai abin da za ka iya bayarwa na gudunmawa.
Kar a bar gurin, a riƙa shigowa, domin ina tunanin shigowa din a ta yada aikin alkhairi shi zai ƙara durƙusar da wa'anda ba aikin alkhairi, wato za a sace musu gwiwa. Daga sun shiga sai ga an ce qala Allah, daga sun ga an ce ke yar uwa ki kaza ki daga sai ya zamanto kamar ana yaƙar su ne, wanda su da kansu har ya zamanto in suka zo za su yi baɗalar sai su ga ba wani nasara da za su samu. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wannan Abu Bassam, menene, mun san kowane al'amari yana da nashi madubi kuma da manufa. Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne dama domin mu bauta masa, kuma idan muka yi bautan nan ba shi za ta amfana, mu za ta amfana, saboda akwai abin da muke so mu cimmawa. So haka rayuwa, za ka ga duk abin da mutum ya dage yana yi, za ka ga akwai wata manufar shi akan abin. So menene ya ja ra'ayinka ko kuma yin manufofinka na shiga cikin ita wannan manhaja ta TikTok?
Masha Allah. Wato abin da kusan zan ce ya ja hankalina domin fara TikTok shine yaɗa karatuttuka, musamman na addini. Kusan ni abin da yake bani nishaɗi, yake bani sha'awa, shine in dinga sauraron karatu daga bakin gogaggun mahaddata ko irin ƙwararrun malamai, musamman Ƙur'ani. Za ka ga kusan abin da lokacin da na fara TikTok, abin da ya yi ƙasa kenan a TikTok, kusan abin da babu kenan. To hakan sai ya kwaɗaitar da ni, a'a, to me zai hana in shiga in dan fara yaɗa wa'innan abubuwan? Saboda ba a rasa wa'inda su ma suke da irin son irin Abubuwan ba.
irin wannan san wannan abin da kake so.
To hakan yasa sai na fara sakawa. To TikTok tana da wata matsala. Daga lokacin da kai posting, suka kalli abun a matsayin kamar ya dan sauka daga dokansu ko ya saba dokansu, za su iya muting bidiyon kama ko su cire mai murya ko kuma ma a hana mutane su gan shi. Za ka ga yarinya ta yi posting abu wanda na badala haka ko wasu wannan, in seconds ko minutes sai ka ga kusan mutum 1,000, 2,000 sun gani, an sa shi ya yi going viral. To amma idan kai posting wani abu mai ma'ana ko addini, sai ka ga gaba ɗaya bai wuce mutum uku, huɗu, biyar suka gani, sai ya daɗe ma ba a sa shi ya tafi ba.
Ya tafi ba.
To wannan abun ya ɗan taɓa ni sosai. Shi yasa sai na yi aka daga baya ma aka zo aka yi hacking account ɗin. To da aka yi hacking account ɗin, sai na ƙara buɗe wani. Na buɗe wani, na sa mai suna Maqamatu Tangim. Ina sa tangimin Alƙur'ani na manya-manyan makaranta, don da yawa ma ba su san page ɗina ba ne. Idan ban kawo shi a matsayin alaƙa ma ta wani Nigeria ko wani, ina ɗauko malamai ne daga irin manyan makaranta Larabawa haka, ina sawa saboda karatunsu. Duk yanda dai kana following ina kaɗan scrolling, za ka ɗan samu Ƙur'ani ko kaɗan kai ma kaɗan gani. To daga baya kuma sai Allah ya sa na ƙara account ina ya dawo wancan. Shikenan sai na raba ƙafa. Wancan in na ga wani abun da nake ganin ya kamata followers ɗina in wayan musu da kai, su gane cewa abu kaza kuskure ne, da Allah kada mutane hankalinsu ya koma kan kaza, wannan abun kowa ya natsu, Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. To sai amfani da wannan account ɗin na wayar da mutane hankalin mutane haka. To kusan gaskiya abun da ya ja hankali na zuwa manhajar TikTok kenan.
Na'am. To duba da yanayi na shi harkar, kamar yadda ka faɗa, wanda suka kirkiro ita harkar sun kirkiro ta ne dangane da wasu nishaɗi ko karatu ko kasuwanci da sauransu, kamar yadda muke ganin abokanan zamanmu na kudanci sun ɗauki social media ɗin ma gaba ɗaya wata hanya ce ta tallata hajar su. Za ka ga mutum dandanan daga ya ɗan fara wani abu ko abin da ya shafi barkwancin ko wani abu, za ga yana samun manya-manyan tallace-tallace wanda yanzu yanzu za ga mutum ya zama wani abu. To ban sani ba ko ku kuna da wannan tsarin ko kuma ka yi wannan tunanin. Kafin ka ba mu wani amsan, masu kallo da sauraron mu, ku biyo mu mu ɗan sha ruwa, sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya a wannan fira da muke yi ta Taurari daga TikTok. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a wannan shiri namu na Taurari daga TikTok, wanda yake zuwa muku kai tsaye a wannan tasha ta Tilawa TV mai albarka, shirin da zai riƙa zakulo muku matasa domin wayar da ku akan wasu al'amura Waɗanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Kamar yadda muka gaya muku a baya shine muna tare da bakon namu, wato Nasir Mu'az Abu Bassam, wanda yake nan cikin garin Kaduna. Kuma mun kwarkwaro, wato mun taho tambayoyi da dama akan abin da ya shafi a ita wannan harka ta TikTok. Mana Abu Bassam, kamar kafin mu tafi shan ruwa na yi maka wasu tambayoyi na abin da ya shafi kasuwanci da kuma sarrafa ita manhaja din wajen tallace-tallacen kayayyaki da kuma business ɗin da mutum yake yi. Na ce ku nan ɓangaren Kaduna da kuma ku karan kanku kuna da wani shiri wanda a shirye kuke da in ya zo misali na tallata haja ko kuma ku kanku ku tallata kasuwancinku da sauransu a wannan manhaja?
To alhamdulillah, gaskiya kusan hakan yana yawan faruwa, kuma mu ma ɗin ba wai ba mu da tsarin ba ne. A'a, sai dai ya danganta me za ka tallata. Shin ya yi daidai da tafiyanka, da tsarinka, irin tarbiyyanka, abin da kake fesawa ya yi daidai? Ba wai kawai kowane irin talla ba ne za a kawo maka ganin cewa kana da babban account ko
kana da followers, kana da abubuwa, kawai komai aka ɗebo aka ce gashi.
Sai a baka ko saboda wasu 'yan kuɗaɗe ƙalilan. A gaskiya to tsarin kusan shine ana kallon menene aka buƙaci a tallata. Ko a TikTok ɗin akwai 'yan uwa da zaka ga suna yawan kasuwanci, wanda wani ma zai maka magana in private ya ce da Allah ina so ne a ɗan yi min reposting ko a ɗan yi magana akan hajata ta kaza. To wannan duk ba matsala ba ne in dai abun bai sauka akan ka'ida
ka'ida wata addini da shari'a da kuma kai abin da ka tsara ma abin da tarbiyyar da kake a ciki.
Yawwa, kake kai. Sannan kuma ko kwanaki mutane sun ɗan ga na yi tallata, akwai wani umsiya da ake yi na mahaddata Alƙur'ani na nan cikin garin Kaduna wanda aka yi karatun goron sallah a wannan sallan da ta gabata. Sai ya zama na an ga kawai na yi sa katin ina tallata abin. To saboda ya yi daidai da irin tsari na ne, kuma na ganin kamar shi ne tafiyan da nake kai. To hakan ya sa kawai sai na fito fili na bayyana ma mutane ga irin abubuwan da ya kumsa kuma ga lokacin da zai gaba za a
aiwatar da al'amuran.
To wannan gaskiya kusan shi ne abin da ya danganci a harkar kasuwanci. Wani kasuwancin shi in ya tsabtata zan yi reposting, zan tallata, zan kuma ba da shaida akan abin da yake wani yana buƙata. Sannan ni kaina in ta ɓangare na ko ba a TikTok ba, wani kaga yana da buƙatan irin kasuwanci, zan ce a na san wani a TikTok da yake
yake gudanar da wasu al'amura
ko kasuwanci akan kaza, bari sai ka ga na haɗa mutum da wani ko kuma na yi magana da shi kai tsaye.
Na'am. To alhamdulillah, Malam Abu Bassam, akwai ƙalubale da ya sa muka ƙirƙiri shirin na abin da ya shafi 'ya'yanmu, ƙannanmu da har da yayinmu a ciki, wanda za mu iya cewa waɗannan abubuwa da muke gani yau da kullum yake faruwa a ita wannan manhaja ta TikTok, kamar yadda ka faɗa, abubuwa ne wanda ba al'adarmu ba ne. Don yanzu kai magana addini zai wani zai ce ya fassara shi ta wani ɓangaren. To ya saba ma addinin farko, sannan ya saba ma al'adar malam Bahaushe da aka sani na arewacin Najeriya. A ce yau ga yarinya ta fito tana faɗin wasu maganganu a duniya ana ji, waɗannan maganganu idan aka ce za a tado da magabatanmu 'yan shekara 50 da suka rasu, a ce Bahaushe ne yake irin wannan magana, za su ce a dai duba, kila an yi canji na baɗala. Ka ga mace da aka sani maza Allah sa salama ana siffanta shi da kunya kamar budurwa, amma an waye gari yanzu ga budurwa ta zo kamar irin live live. Ko jiyan nan wallahi, ko jiya na yi karo da irin wannan, wallahi sai da na yi da na sanin shiga TikTok a jiya. Ba live din ba ne, tunda ka san an yi live din suna recording.
Suna recording.
To an yi recording live din, kuma su suka yi live din, ga sunan su ga komai, kuma an yi recording an daura daidai inda ake wata irin kazamar magana ta mu'amala tsakanin miji da so. Ban sani ba ko akwai wasu nasihohi wanda dai ana yi wanda za ka yi ba da da kuma shawarwari ta yadda za a gyara rayuwar gaba ɗaya, ɓangaren matan da mazan gaba ɗaya. Ko sani buga ko shawarwari da za ka ba da akan wannan tsari na wannan abin da yake faruwa?
To alhamdulillah, a gaskiya kusan TikTok na ɗaya daga cikin abin da ya bulbulo mana da shi, musamman arewacin Najeriya. Ya taimaka wajen turbuɗo ainihin gurɓataccen Yara ko mata ko da zan ce ko mutane da wa'inda ma ba su da hanyar lalacewa, kusan TikTok ya ba da gudunmawa wajen lalacewarsu. Akwai wanda iya lalacewan shi iya environment da yake. To TikTok sai ba shi daman da ta fashe Ta sai ko ina ya zama na.
duk duniya.
Saboda yanzu kaga da da yawa wasu ba su iya kallon kamera masu yi magana. To yanzu sai aka samu wata manhaja da ake so ita aikinta kenan, ka kalli kamera ka tsage magana ta fita kuma tana da kyau ba ta da kyau, mutane ba su jin komi. To wannan abubuwan na ɗaya daga cikin manya-manyan ƙalubalen da ake fuskanta a TikTok. Kuma gaskiya ni kamar yadda na taɓa posting a baya nake cewa ni kowa yana da daman da zai dakatar da duk wata batsala ko kuma wata shiririta daga TikTok ɗin shi. Saboda TikTok wani irin manhaja ne wanda idan abin da kake so shi suke baka. Duk wanda misali yanzu ka anshi TikTok ɗin shi, sai ka buɗe sai ka ga abubuwan shirme, misali za ka kasa su kaso 100 sai ka ga kashi 80
ko 70 duk abin shirme ne.
Abin shirme, to abin da ya fi so shi ya fi liking, shi ya sa sai aka fi turo mai irinsu.
Abin da yake fi so shi sa ake
Amma kuma idan kana liking wa'azuzzuka ne ko wasu wannan, to insha Allah kana budewa za ka ga wa'azuzzuka za ka fara gani. Za a yi fatar turo maka abubuwan wa'azuzzuka ne, abubuwan da ka fi liking.
Tunda abubuwan da ka fi kallo ka fi liking kenan.
Shi aka fi turo ma. Shi yasa tun farko manhajar TikTok ma za su tambaye ka me ka zo yi in za ka yi registration. Eh, me ka fi so? Me ka zo yi a TikTok?
Kasuwanci ka zo ko me ka zo yi?
Kasuwanci ka zo? A ka zo nishaɗantar da mutane ne?
Duk ga za su tambaye ka.
A ka zo yawwa. To kana selecting wayannan abubuwan da shi za a fara welcoming ɗinka a TikTok. Su ne abun farko. To shi yasa wannan kawai ya danganta daga mutane ne, tsoron Allahnsu. Eh, me ka zo yi a TikTok? Abu kaza, saboda to ba ruwanka da mutanen wannan. In kuma ka ga kuskure, ka iya fitowa ka gyara hankulan mutane, saboda in baka yi ba akwai ƙannanka masu zuwa.
Ƙwarai kuwa.
Abin yana tafiya viral.
Yana tafiya yana gaskiya ne.
So ya kamata in an ga kuskuren sai a ga an wanke shi kuma. Wannan shi ne.
To alhamdulillah. Malam Abu Bassam, saboda duba da yanayin lokaci, daga ƙarshe za mu so mu ji kowane al'amari yana da ƙalubale yana kuma da nasarorinsa. A tsawon lokacin da kai kana amfani da wannan kafa ta TikTok, ba mu sani ba akwai wasu ƙalubale da ka fuskanta?
Tabbas akwai ƙalubale sosai, musamman ga 'yan uwa, 'yan abokan zama na anguwa. A lokacin da na fara TikTok sai zamana in akwai abubuwan da na kyamata, musamman irin rawa-rawa, yarinya ta fito ta yi maganganu ko ta hau rawa ko ta yi rawa tana nuna tsiraici. To wannan abubuwan gaskiya ba na son su. To na kaɗan fito na yi magana a kansu ko kuma na wani. To wannan wa'azin da nake yi, wa'azi bai da farin jini a TikTok. Eh, abu kaɗan yarinya za ta yi sai ta samu follower sosai, amma kai za ka yi wa'azi sosai ka kawo aya da hadisi, amma sai ka ga gaba ɗaya ba.
Ai kamar da zaka sun ce malam nan ba gurin wa'azi ba ne.
Yauwa, nan ba gurin wa'azi ba ne.
Suka mamai wai ai nan akwai wanda suka taɓa faɗa ma wani malami, ina ji yana raddi, ya ce a oke gurin iskanci ne. To tunda kun ce kuka zaɓo mu ko mun zo za mu yi wa'azi ko za a hana mu ne? To.
To kusan gaskiya akwai nima wanda ya taɓa tare ne ce min, Alshek, in za ka daina wannan wa'azin ka daina, saboda ba ka samu followers ba. Eh, kawai Alhaji ka hau wani abu mai ma'ana ko ka hau waƙa ko ka yi mamin wani waƙa. So yanzu nan zaka ga mutane suna bin ka. Ce to a ni bai ba abin da ya kai ni ba ke. Alhamdulillah. To wannan gaskiya kusan kalubalen da na fuskanta kenan. Wani kuma za ka yi bidiyo ya biyo ta comment section ya zage ka ko ya wannan. To wannan duk gaskiya in kana ɗaukan su ma a matsayin wasu abun ɓata Ba za ka yi wasu abun ba
ba za ka yi ba, za ka yi ba. To nasarori ba?
To alhamdulillah, cikin ikon Allah an samu nasarori, don kusan zamana a nan ma nasara ne.
Gaskiya ne.
Don haɗuwa da malam sai dai in gan shi shi ma a kan yanar gizo.
Gaskiya ne.
Eh, don akwai mutanen da da yawa ban samu haɗuwa da su a fuska ba, ba abin da ya kai ya haɗa ni da su sai TikTok.
Allah
To TikTok ɗin ya haɗa ni da mutanen kirki, wasu masu hikima, wasu 'yan kasuwa da aka haɗu kuma ake ta zumunci da mutunci.
Na'am. To alhamdulillah, Malam Abu Bassam, mun gode. Sai dai daga ƙarshe Akwai cikin tarihi ka baro wani, kuma dama mun aje maka ne sai ƙarshe.
Na'am.
Wanda duk matashi wanda yake cikin harkar da matashiya, babban burin kowanne shine dama ya waye gari ya ji an ce mai baba ko mama.
Na'am. Na'am.
Shine abin da muke tunanin cewa ka bar musu abin faɗi na ƙwarai, wanda ba za a ɗauko bidiyon ki bacin kin yi aure kin ma manta kin yi TikTok, tunda ana saving, ana downloading, ana komai.
Na'am. Na'am.
Kawai a ɗauko yau a sa shi a ga sai ka fara zuwa makarantar islamiyya, wani ya ce na ga uwarka tana rawa da sauransu, wa iyazu billah, ko na ga babanka yana kaza. To yaya maganar iyali?
To alhamdulillah, da yake na yi aure.
Na'am.
Amma ba wai na daɗe da yin auren ba ne.
To alhamdulillah.
Na kusan shekara 1 kenan. Amma ban tukunna dai ban
Ba a samu zuriya ba. To alhamdulillah.
To muna cikin ikon Allah.
Na'am.
Ina da iyali.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Masu kallon mu, kun ji dai Abu Bassam yana da iyali, amma ɗaya ce, ɗaya.
Na'am.
Saboda haka gurbi na nan, kuma kun sani, ba sai na faɗa ba. Yawa, insha Allah rabbi, duwar ta ƙwanƙwasa ta jira mai za ta iya tuntuɓa na ko ta tuntuɓe shi. Wannan shi ne abin da muke so, duk a rarrage ku, ku bar wannan platform ɗin, ku zo babban platform na cikin gida. Allah ku zauna ya fi muku. Saboda haka Allah ya rayuwa albarka.
Amin, amin.
Kuma muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin auren, ya kuma ba da zuriya ɗayi ba, ya kuma kare mu da dukkanin abin ƙi.
Amin. Amin.
Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya shirya muna da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya sa kuma wannan shirin da muke yi ya kai kunne na gari.
Amin.
A nan za mu dakata insha Allah, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komai ya kai mu. A madadin shi bakon nawa, na wato Nasiru Mu'az, wanda aka fi sani da Abu Bassam, sai kuma wanda ya sarrafa mana na'ura Husaini Ismail, sai wanda yake tace mana shirin a kwamfuta ya mana editing shine kanina kuma D Malam, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, nake cewa ku biyo mu wani makon. Ma'assalam. Ala musamman. To assalamu alaikum.
Insha Allah, Jazakumullah.
Mun gode.